Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Ina masu son tsala-tsalan abayas, wato dogayen riguna na waje da kuma na gida Najeriya. A Gimbiya Collections muna siyar da tsala-tsalan abayas, kayan kicin 'yan zamani, zannuwan gado na alfarma, lesuka da atamfofi na fita kunya, har ma da shaddodi da kuma materials na baza capacity. Sannan muna da takalma da jakunkuna, har ma da mayafai na manyan mata. A Gimbiya Collections muna da zafafan kayan bacci na burgewa masu ban sha'awa. Kayan yara ma ba a bar mu a baya ba, na mata da maza. Akwai kuma hijabai na manya da na yara. Har ila yau a Gimbiya Collections za ku samu dukkan nau'ikan kayan ado da kuke buƙata na kwalliya ko na ƙawata gidajenku wanda za ku baza capacity. Ga masu buƙatar kayanmu, za ku iya tuntuɓar mu a nambar wayar mu kamar haka: 09037173775. Muna aikawa da kayanmu duk ƙasar da mutum yake ko kuma garin da yake. Gimbiya Collections na maraba da kowa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Sun shafe awanni suna tafiya kafin su iso garin, jikinta har rawa yake yi. Don ta matsi kawai ta ji motar ta tsaya sun fito, don ko fakin ma ba ta jin za ta iya jira a yi. Kawai garin take bi da kallo, tunda suka shigo bakinta ya ƙi rufuwa. Su Aminu suna ta nuna wa driver inda za su bi, har ya kawo su kwanar gidan da za su miƙe har zuwa gidansu. Tun daga nesa suka hango mutane a waje, Bashir bai san sanda ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba. Bai rufe baki ba, Aminu ma ya ɗora da nasa tare da cewa, me yake faruwa a ƙofar gidanmu? Allah dai ya sa lafiya. Cak Dannar ta tsaya, murmushin da take ya ɓace ɓac daga bakinta. Tana kallon sa, da ƙyar ta iya cewa, kuna nufin inda na ga mutanen can shine gidan? To menene dalilin? Allah ya sa dai lafiya. Duk da yanayin zaman da suka yi kamar ba na lafiya ba ne. A daidai bakin gidan motar ta yi fakin daga ɗan gefe, da sauri Aminu da ke gefe ya fita daga cikin motar don ya tambayi me ke faruwa. Bashir kam kawai kifa kansa yayi yana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ma kasa fitowa daga ciki, duba da wasu mutanen da ya gani a gurin. Dannar kam ji ta yi gaba ɗaya kamar an zare mata dukkan fatar jikinta. Sosai ta ji jikinta yayi sanyi, ta kasa motsa ko da ɗan yatsanta ne a gurin. Sauran motocin da ke biye su ma suka ƙaraso, kowanne ya tsaya a gefe, cikin wani irin nutsuwa mai cike da buhun mamaki. Aminu da ya fice daga cikin motar da sauri kamar wanda aka jefa, yana dafa da ƙirji, yana numfashi sama-sama, zuciyarsa na ƙara bugawa da ƙarfi, yana ƙarasawa ya shiga tambayar su. Me ke faruwa? Waye ya rasu ne? Ya tambaya da ƙarfin murya, yana kallon jama'ar da ke ta kallon juna ba tare da wani ya ce komai ba. Shiru ne ya mamaye wajen, sai hawayen da ke bin gefen fuskokin mutane, sai irin kukan zucin da ke fitowa daga zuciya, kukan da ba dole sai ka ji kalma ba, zuciya da idanu ne suke fassara abin da ke faruwa. Dan Allah ku gaya min, Aminin ya sake cewa, amma jikinsa na nuna kamar ya riga da ya san amsar. Wani sanyin zufa ne ya fara keto gashinsa, gaɓoɓin jikinsa na rawa. Sai Bashir ya ɗago kai a hankali ya kalli Hajiya Dannar da ke tsaye kamar gunki, idanunta na cike da damuwa da fargaba, ta ma kasa motsi, amma idanunta yana bibiyar Aminu da tambaya. Tana jiran amsar da bata shirya ji ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bashir ya furta da wata murya mai nauyi kamar ana danna dutse a zuciya. Na tabbatar wataƙila kwanan Alhaji Baba ne ya ƙare. Dannar ta zabura da sauri ta fito daga motar. Kamar an watsa mata ruwan sanyi ta ce, "A'a, don Allah kar ku ce haka, kar ku ce min Baba Abubakar ya rasu." Ta faɗa tana kukan da baya fita sosai. Don girman Allah ku gaya min ba haka ba ne. Kar ku ce min rayuwar mahaifina ta ƙare don Allah. Bata ankara ba ta zube a ƙasa, hannunta na riƙe da ƙirjinta, zuciyarta na ƙuna da wani irin raɗaɗi. Kukan nata ne ya kakkarya zuciyar dukkan wanda ke kallon su, har ma da wanda ba sa kallon su, sai da suka juyo hankalinsu ya dawo gurin, har ma da waɗanda ba san daga ina suke ba. Bashir kuwa durƙushewa ya yi kusa da ita, yana ƙoƙarin riƙe ta yana faɗin, don Allah ki yi haƙuri ki ƙarfafa zuciyarki. Cikin wannan ɗimauta da ruɗanin zuciyar da suka tsinci kansu a ciki, sai ga ɗaya daga cikin 'yan Alhaji Baba ya matso a hankali yana tafiya kamar mai ɗauke da wata gagarumar magana a zuciyarsa. Idanunsa sun cika da hawaye, hannunsa na karkarwa. Ya tsaya gaban Aminu da kuma Dannar cikin tausayawa, ya ce, a'a, don Allah kar ku yi mummunar fassara. Ba Alhaji Baba ba ne ya rasu, ya faɗa cikin sanyin murya. Aminu ya zabura yana kallon sa cike da rashin fahimta, zuciyarsa na harbawa cike da fargaba. To waye? Dan Allah faɗa min me ke faruwa. Mu Mutumin ya ɗan jinjina kai tare da cewa, "Aminu, matarka ce Allah ya karɓi rayuwarta ɗazu, shi yasa kowa ya kasa gaya maka saboda ba san ta yaya za su fara ba." Wani irin kasala ne ya shige Aminu, kamar numfashinsa ya tsaya cak, ya jingina da motar, jikinsa duk ya saki, hawaye ne suka gangaro masa, shiru-shiru baya iya cewa komai face inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya ji kanta, Allah ya yi mata rahama. Dannar kuwa duk da har yanzu tsantsar fargabar da ta shiga bata sake ta ba, duk da jin ba mahaifinta ne ya rasu ba, sai ta ji wani sanyi ya gangaro daga ƙasan ƙafarta ya haye jikinta har tsakiyar ƙirji, sai da ta lumshe idanuwanta ta dafe ƙirjinta kafin ta ɗan furta a hankali ta ce, "To Allah ya ji kanta, rahama ta tabbata a gare ta." Sai kuma ta kalle su da kuka irin na ƙwalla da ta ki ɗaukewa a idanuwanta, ta sake cewa, "Mutuwa dai duk ɗaya ce, Allah ya gafarta mata." Daga nan ne suka lallaɓa gaba ɗayansu cikin tsananin nutsuwa da kwarjinin da mutane ke saka wa jama'a. Suka shiga ciki, gidan kuwa hankula a tashe suke, kuka na tashi daga kowane lungu da saƙo, musamman ma daga matan gidan da 'ya'ya waɗanda ke ta faman kuka. Kowa cikin alhini yake, kuma zuwan su Aminu da Hajiya Dannar sai ya ƙara ɗaukar hankali. Idanun mutane suka fara sauka akan Dannar, wasu daga cikin 'ya'ya da matan gidan suna kallon ta cike da tausayawa da jin daɗin ganinta a zahiri, wasu kuwa sai suka furta a hankali, "Ita ce fa wannan ta tibin ce da ake nunowa." Domin duk gidan sun riga da sun ji labarinta kuma sun ganta a kafafen yaɗa labarai. Ganinta da ido yau a cikin su sai ya ƙara tabbatar da zancen da yake yawo. Sai dai mutuwa bata bar wurin farin ciki ba. Hakan yasa kallon da ake mata ya riƙa ɓoyewa a cikin jimami. A haka ne aka ci gaba da shirya gawar har aka gama, aka fitar da gawar, aka yi mata sallah, sannan aka tafi da ita gidanta na gaskiya. Bayan dawowa ne wasu suka fara tambayar Hajiya Dannar cikin girmamawa ba tare da hayaniya ba. Wasu suka ce, "Hajiya, kin ga baban?" Dama tambayar take so ta yi kenan, amma sai ta ɗan yi shiru ganin bata san wa za ta tambaya ba, kuma ga mutuwar da aka yi. Amma kafin ta iya amsawa, matar Alhaji Baba ce ta janyo hannunta ta kai ta gefe a hankali ta ce da ita, "Baba yana ɗaki amma ba shi da lafiya sosai, tun kafin mutuwar nan ma jikinsa sai a hankali, yanzu ma sai da aka yi masa allurar bacci domin kada damuwa da tunani ya fi ƙarfinsa." Cikin jin tausayin Baba Alhaji, Dannar ta dafe ƙirji ta limshe idanu, sannan a hankali cike da murya ƙasa ƙasa ta ce, "Za mu zauna har sai ya farka, ba za mu tafi ba." Daga nan suka koma ɗakin da Alhaji Baban yake. Cikin ɗakin ya cika da shiru, amma zuciyoyi cike suke da tunani kala-kala. Kowa na kallon Alhaji Baba. Tunda Alhaji Baba ya buɗe idanu, suka haɗa idanu da Hajiya Dannar. Da sauri cikin muryar da bata fita ya ce, "Ina ‘yata, ina ‘yar ɗan uwana?" A lokacin kuwa Dannar na zaune a gefen gado, hawaye na gangarowa a kuncinta. Cikin sauri ta ƙarasa ta riƙe hannunsa ta ce, "Baba Abubakar, ka ga ‘yarka nan, ina raye, gane a kusa da kai, ka tashi dan Allah baba." Cikin azama ko ya ɗan tashi zaune ya riƙe hannunta gamgam, idansa sun cika da hawaye, yana kallonta tamkar ba zai sake ta ba. Ya ce, "Ke ce? Wallahi ke ce, wannan ba mafarki ba ne, tabbas kina raye. Ashe kina raye?" "Eh baba, ni ce, Dannar ɗanka ce," ta faɗa tana kuka. Sai ya fashe da kuka shi ma mai taɓa zuciya. Yana ɗaga hannayensa sama ya ce, "Allah na gode maka, Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Ni Abubakar yau na ga farin ciki. Na ga ranar da nake mafarki, ko yanzu na mutu wallahi ba zan taɓa nadamar duniya ba. Allah ya yi miki albarka." Kowa da ke cikin ɗakin sun koyar da kai yayi, wasu na kuka, wasu na share hawaye, har matan gidan da 'ya'yansa da yawa sun kasa jurewa, musamman ganin yadda tsohon yake kuka cikin tausayi da godiya ga Ubangiji. Alhaji Baba ya ce, "Ku yi haƙuri kun ji, ku haɗu ku yi zama guda ɗaya, wannan ne burina, wannan ne mafarkina, ki zauna kusa da ni kin ji, ki kasance tare da ni har ƙarshen rayuwata. Ga 'yan uwanki nan, ku riƙe junanku, ku rinƙa zumunci dan Allah." Sai Dannar ta dafa ƙirjinsa da hannu tana girgiza kai, hawaye yana zuba a fuskar ta ce, "Zan zauna baba, babu inda za mu je, yanzu babu rabuwa tsakaninmu da ku, dukkan abin da ya faru ya riga da ya wuce." Bayan sun ci kukansu sun ƙoshi, ana zaune a ɗaki tare da Dannar da Alhaji Baba. A nan ne Dannar ta fara bayyana wasu abubuwan da suka gabata, labarai da tunani da kuma yadda suka wahala kafin su haɗu a wannan rana. Alhaji Baba shi ma ya ɗan bada labarinsa na abubuwan da suka yi wa mahaifinta da yadda hakan ya shafe shi sosai. Wannan tattaunawar da suka yi ta ƙara musu danƙon zumunci da kuma fahimtar juna. Duk da mutuwar da aka yi, an ba su kulawa ta musamman, an ware musu ɗakin da za su zauna. Su Bilal ma an haɗa su da samarin gidan. Kowa a gidan ya fahimci cewa duk da baƙin cikin da suka sha, akwai wani irin nutsuwa da farin ciki mai sanyi a cikin zukatansu.
Wata irin kwanciyar hankali da ke fitowa daga haɗuwar iyali, daga jin daɗin ganin juna. Dannar cikin farin ciki da annashuwa ta yi zaman makoki da 'yan uwanta na tsawon kwanaki 3. Kowa yana cikin haɗin kai. Ana yi wa mamacin addu'ar sadakar uku, sannan aka yi addu'o'i masu yawa domin Allah ya bayyana sauran 'yan uwansu da suka rasa. Kafin Dannar ta tafi, ta bar musu kuɗaɗe masu yawa da kayan abinci a gidan don taimakon al'umma da 'yan uwa. Wannan alherin nata ya sa kowa a cikin gari ya ji daɗin zuwanta sosai, kuma maganganun godiya da yabanta na ta yawo a kowane sashi. Kowa ya yaba da irin taimakon da ta kawo, inda ake cewa an samu sabon zamani mai cike da farin ciki da kyakkyawar fata a tsakaninsu. Wannan lamari ya ƙara haɗin kai a tsakanin 'yan uwa da al'umma baki ɗaya. Sallama suka yi tare ɗauko wasu 'ya'yan suka dawo nan cikin gari kafin a tsara yadda su Baba Abubakar ɗin za su dawo cikin gari da zama. Alhaji Baba kan murna kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha, da ƙyar ma ya barta ta tafi. Sauran 'yan gida ma duk sun shiga hankalinsu, musamman mutuwar matar Aminu ta ba su tsoro sosai. Sun gane dole ne su koma ga Allah tun wuri. Ranar da suka dawo, Binish duk ta ƙosa ta ga masoyinta Arke, saboda tunda ta tafi ba su yi waya ba, gashi daman ba ta da lambarsa, kawai haɗuwa suke yi. Dabara ce ta faɗo mata tare tambayar Ammu za su je dubiyar Muhad ta kira musu Arke ta ji suna asibitin ne ko kuma sun koma gida. Ammu ta ce, "A'a, ai mun yi waya da su, suna ma gida, yanzu haka ya ce jikin nasa da sauƙi. Wallahi hankali na ne ba a kwance ba, ai da mun fara biyawa ta can gidan mun duba shi kafin mu dawo nan, amma dai ku shirya sai driver ya kai ku can gidan ku dubo shi. Duk da dama na san Arke zai shigo anjima, amma dai ku fara zuwa kafin shi ya zo. Sai ku dawo tare idan mahaifin nasa bai riƙe ku gaba ɗaya ba. Tunda na lura so yake yayi mana ƙwace." Dariya suka yi, sannan gaba ɗaya su hudun suka shirya suka ce za su je. Dan sun ce wa bebin bebi ta shirya, amma ta makale a gurin Bilal, ta ce babu inda za ta je. Dama tunda Bilal ya dawo gidan nan kullum suna tare, duk inda ka ga Bilal to za ka ganta, idan ka ganta kuma za ka ga Bilal. Binish ta shirya cikin kaya na musamman saboda ta yi missing ɗan Arke sosai, kuma tana so ya ji daɗin ganinta. Sun shiga mota, driver yana tuƙa su, suna hira cikin nishaɗi, hankalinsu kwance kamar ba su da wata matsala. Amila tana ta tsokanar Binish, tana tuna mata abubuwan da suka faru a baya, amma Binish sai dai kawai ta yi dariya ta ce, "Ba za ku gane ba ne yara." Cikin wannan dariyar da nishaɗi suka iso gidan, hon suka yi, mai gadi ya ɗan leƙo, da ya gansu ya tabbatar su wane ne sai ya shiga ya buɗe musu ƙofa. Direban nasu ya danna motar cikin gidan. Cikin farin ciki Binish ta buɗe ƙofar motar ta ziro ƙafafunta ta fito waje tana kallon gidan da kyau. Gabanta ne yayi wani mugun yankewa ya faɗi, ganin Arke a harabar gidan yana zaune akan kujera, hannunsa riƙe da lemo yana sha. Gefensa kuma wata mace ce, amma Binish bata ga fuskarta sosai ba saboda ta juya baya. Wannan ganin ne ya tada mata wani mahaukacin kishi a zuciya, yanda take ji bai taɓa jin irin yanayin batun da take, tunda ta sha ganin shi da su Azima, amma bai taɓa jin yanda take ji ba. Yau ganin fuskarsa kamar da walwala, kuma shi da mace, kuma ta tabbatar ba Fahima bace. Tana nan tsaye a gurin har sa Amila duk suka fito daga motar. Ganin ta tsaya ƙiƙam tana kallon guri ɗaya, yasa su ma suka bi gurin da kallo. Amila ta taɓe baki cike da tsokana ta ce, "To fa, me hakan kike kallo guri ɗaya ko kyafta ido babu, sai ka ce an saka miki majigi?" Zai ta sanya dariya tare da cewa, "Kalli fuskar muguwa, yanzu kawai dan kin hango shi da wata shine kika yi haka da fuskar ki? Yanzu dan Allah kin fara zuwa kin ga wace ce da zaki zauna kina sauya fuska kamar wata tsohuwar damusa?" Tsaki Binish ta ja ba tare ta tanka musu ba, ta yi gaba, mayafin da ta yafa ma gefe yayi ya kusa faɗuwa, amma ko a jikinta, zuciyarta tana ta farfasa, ta doshi gurin da su Arke suke. Wani irin haushi ne ya sake kama ta, ganin gaba ɗaya hankalinsa na kan budurwar da ke gabansa, dan ko ɗagowa bai yi ba, ballantana ma ya san da zuwanta wajen da suke. Arke da Azima dukkaninsu ba su lura da zuwanta ba. Azima tana dariya tare da kaiwa Arke hannu suka tafa, karɓa idanun Binish, sai kawai ta ji haushin da bata taɓa ji ba, musamman da ta ga Azima ce, kuma dama ta san budurwarsa ce. Sai ta ɗan tsaya daga gefe ta saita kanta, sannan ta ce musu, "Sannun ku dai." Arke yayi firgigit ya miƙe da sauri ya ce, "Ya Allah, ai wallahi ban ga zuwanki ba." Ta ce, "Ka manta da ni mana tunda kana tare da wata." Arke ya tsaya cak yana kallon Binish, yana neman yadda zai ya warware wannan al'amari. Ya ƙarasa gare ta da sauri, ya riƙo hannunta yana cewa, "Dan Allah ki saurare ni, wallahi ba abin da kike tunani bane, ki zauna ne miki bayani." Binish ta zame hannunta, zuciyarta na ci gaba ta farfasa, amma sai ta gyara tsayuwar ta ce, "Na ga komai da idanuna." Binish ta matso kusa da shi sosai, idanuwanta na ɗauke da soyayya mai gauraye da takaici da kishi. Ta tsaya a gaban Arke da Azima, cike da ɓacin rai ta ce, "Arke, har kana iya yi min haka tunda bana nan ko? Dama amana ta kake ci, kuna tare, har gida take biyo ka ban sani ba. Shikenan sai ta zauna maka a gida ku yi rayuwar auren, dama ai ka fi santa a kaina.
Na tuna dama ka ce ba za ka taɓa sona ba. Na yi kuskure da na bari na yi nisa a sanka. Na manta cewar akwai wacce ta fi ni. Arke ya matso da sauri yana cewa, "No Binish, wallahi ba haka bane. Ki fahimce ni." Fahimtar me? Ta katse shi da sauri ta ci gaba da cewa, baka yi missing ɗina bane shi yasa har zaka zauna da ita ko? Arke ya lafe kansa da hannu biyu kamar wanda ake buga masa guduma. Azima dai tana zaune a gefe tana kallon sa da murmushi a gefen bakinta. Tana jin daɗin ganin Binish ta rikice. "Binish," Arke ya kira sunanta cikin sanyin murya, sannan ya ɗora da cewa, ki daina haka dan Allah, ban taɓa yi miki haka ba. Na zauna da ita ne saboda muna magana ne kawai, ba wani abu bane daban. Binish ta ce, to me yasa baka iya jira na na dawo baka fara kula wata? Me yasa baka kira ni ba? Ko dan kana da wata shi yasa ka kira ta? Arke ya ƙara matsowa ya kama hannunta yana ƙoƙarin jawo ta kusa da shi ya ce, dan Allah ki saurare ni Binish, wallahi soyayyar ki ba ta da na biyu, zuciyata da rayuwata duka taki ce, ba zan taɓa ba wani matsayin da kike kai ba, ko da Azima ce. Binish ta sake cewa, cika min hannu Arke. Ta fuske hannunta da ƙarfi ta ce, dan Allah ka rabu da ni in tafi. Azima ta miƙe a hankali cikin kwanciyar hankali kamar wacce tafi ƙarfin duk wannan cece kucen, amma jin zuciyar take yi kamar za ta fasa ƙirjinta ta fito. Tana kallon Binish ta ce, ni ba zan ce komai ba Binish, idan so ne Arke shi zai yanke wanda ya fi dacewa da zuciyarsa. Binish kawai ta juya kamar kububuwa ta nufi motar su. Tana zuwa ta faɗa cikin motar da sauri tana ƙoƙarin rufe ƙofa, zuciyarta na ta farfasa da kishi da ɓacin rai, amma kafin ta rufe ƙofar Arke ya ƙaraso da sauri ya kamo ƙofar da hannunsa yana buɗewa a hankali, yana kallon ta cike da mamakin wannan halin nata, bai taɓa ganin ta yi irinsa ba, wannan wani irin kishi ne da ita haka? Ta ce, Arke ka bar ni in tafi, ban shirya jin komai daga gare ka ba. Sai da ya ɗago idanu yana aika mata da wani irin kallo wanda kalma ba za ta iya fassara shi ba, sai zuciyarta da numfashinta suka tsaya na ɗan lokaci. Hannunsa ya saka ya kamo nata da sauri kafin ta janye, ya fito da ita ya rufe ƙofar. Ki tsaya Binish, ya furta a hankali. Za ta buɗe baki ta yi magana kenan sai ya ɗora yatsansa a kan labbanta ya ce, idan kika kuma yin magana a nan gaban mutane zan yi miki wani abin da ko labbanki ba za su iya motsawa ba. Idanunta ta zaro waje tana kallon sa da rashin fahimta da ɗan rikicewa. Shi kuwa ya ɗage gira yana ɗan murmushi ya ce, alright, wannan kallon yana nufin kin shirya na yi miki komai a gaban mutane ko? Ki daina kallona da irin wannan kallon, idan ba haka ba na rantsi da Allah zan miki abin da ba za ki taɓa mantawa ba. Binish ta ƙwace hannunta da sauri, zuciyarta na dukan uku uku, idonta ya cika da mamaki. Amma ba za ta iya yin komai ba. Shi kuma Arke sai ya matso ya kamo hannunta da ƙarfi ya ce, tunda kika zo kin gama ai, sai kin shiga wallahi. Mu je ki nuna wa mayanki irin missing ɗin da kika ce kin yi. Ni ma zan nuna miki ƙarfe na. Kafin ta ƙara cewa komai, ya sunkuce ta gaba ɗaya da ƙarfi, ya ɗaga ta sama kamar wata yarinya, ya juya da ita, ya shiga tafiya tare da cewa, ke tawa ce, kuma za ki ci gaba da kasancewa tawa. Binish ta fara ƙwacewa tana faɗan, Arke ka sauke ni, ka sauke ni da mutane fa. Arke ya ce, sai kin daina yi min wannan kallon da wannan idanun naki masu kashe hankali da zuciya. Ya furta yana kallon ta cike da soyayya. Azima kasa jurewa ta yi, zuciyarta na cike da kishi da jin haushi, gaba ɗaya jikinta ya mutu, idanunta sun kaɗa sun yi jajir saboda baƙin ciki, amma ta kasa cewa komai. Sa'an ta babba da Amila da Zai kuwa sai dariya suke yi kamar wasu yara, suna ta faɗin wannan soyayya haka Binish da Arke, gaskiya fa sai dai a fim. Binish dai ta danna kanta a ƙirjin Arke tana hararsa, amma zuciyarta cike take da soyayyarsa. Shi kuma sai ya kai bakinsa wajen kunnenta a hankali ya ce, ni da ke har abada ƙarfe na. Kunnenta ta yi saurin rufewa don ji ta yi jikinta ya yi mata wani irin shock, gaba ɗaya yana neman rikita ta, sai ta sake yunƙurin sauka amma ya hana ta. Sai da ya zo gab da falon da za su shiga, don ya yi tunanin Ammi da Dadi suna falo domin a nan ya bar su kafin ya fito, sai ya ɗan sassauta rungumar da ya yi mata, ya sauke Binish a hankali, amma hannunsa har lokacin yana riƙe da nata, ya zuba mata idanu yana kallonta da wani irin yanayi. Binish kuwa ta juya fuskar ta gefe tana jin yadda zuciyarta ke dukan uku uku. Kiran sunanta yayi da murya mai sanyi ya ce, I'm sorry, ban san zaki zo ba, ban kuma san cewa hakan zai dame ki har haka ba. Ta juyo a hankali ta zuba masa idanu tana ganin fuskarsa cike da damuwa da sanya fahimtar da ita. Sai ta ce, to me kake nufi? Ya juyo da gefen fuskarta ya dafa kuncinta a hankali ya ce, na yi missing ɗinki sosai, wallahi ba na son wata, ke ce a zuciyata. Azima da kika gani a nan tsohuwar abokiyata ce, babu komai tsakanina da ita a yanzu, kuma ba zan taɓa ci gaba da santa ba. Zuciyarta ta ɗan saki, amma sai ta kalle shi ta ɗan saki murmushi ta ce, kana nufin dama kishin
Banza nake yi kenan? Ya ce, "A'a, ba zan ce kina kishin banza ba, saboda san da kike yi min ne ya kawo haka. Gaskiya na cika cikakken mai sa'a a rayuwata." Ya furta da murmushin da ya sa zuciyarta narkewa tare da sakin murmushin da bata shirya masa ba. Binish ta ƙwace hannunta tana faɗin, "Ni Arke, idan ka ci gaba da irin wannan maganar zan iya." Sai kuma ta yi shiru. Ya ce, "Za ki iya yin me?" Ya ɗan yi gaba yana takowa gare ta tare da kashe ta da wani irin kallo. Ta ja da baya kaɗan tana dariya ta ce, "Zan iya sace ka gaba ɗaya in kulle ka a ɗakina." Dariya su zai da Anti Babba suka saki. Arke kuwa sai ya saki murmushi yana cewa, "Na fi son hakan, na fi son hakan ta kasance wallahi. Na fi son na kasance a ɗakin ki da zuciyarki fiye da ko ina a duniya." Binish ta juyo da sauri tana duban su da murmushi, sai ta yi saurin shigewa cikin gidan tana cewa, "Ni dai zan shiga gida, kai sai ka zauna da tsohuwar budurwar taka." Arke ya kalle su yana cewa, "Ku zo nan, ba mu gama da ku ba." Su zai suka kwashe da dariya suna bin Binish da ta shiga cikin falon. Azima kuwa ta kasa jurewa, ta juya ta bar gurin da zuciya cike da tausayin kanta, amma wani sashi na zuciyarta na son Arke har yanzu, kuma bata haƙura da shi ba, kuma bata jin za ta iya haƙura da shi ɗin. Binish da ta shiga da murmushi ɗauke a fuskarta da ya ƙi ɓoyuwa, ta manta ma ko sallama bata yi ba, ta yi zaton babu kowa a falon. Sai ta ji gyaran murya sannan ta yi sauri ta juya. Ido huɗu suka yi da Daɗi da yake binta da wani irin kallo da ta kasa fassara wani iri ne, amma kana gani zaka san tsantsar bacin rai ne a cikin su. Da sauri ta nutsu kafin ta yi yunƙurin yin magana sai su Amila suka shigo. Bai bari ya haɗa ido da kowa ba, kawai ya saki labulen da ya riƙe ya nufi sama ba tare da ya ce komai ba, dan zuciyarsa ta farfasa take yi, dan shi ma dukkan abin da ya faru akan idonsa ya faru. Bayan wucewar Daɗi duk suka yi turus suka tsaya suna kallanta. Amila ta ce, "Wai menene ya faru ne? Kar da ya ganin ku yayi a wajen nan." Binish ta dan kalle ta da idanun da ke cike da rudani ta ce, "Ni ma ban fahimta ba, kamar yana nufin ya ga wani abu ne, amma ai ba wani abu muka aikata ba ko?" Amila ta dan kwantar da murya ta ce, "To ko dai kallon da yayi miki ne kawai, ko kuma yanda kika shigo da dariya kamar kin dawo daga honeymoon." Zai ta yi dariya ta ce, "Amma dai komai nisan gira ido na ganin ta ko? Me suka yi da zai ji haushi? Kin gafa yana ganin mu ya haye sama kamar barawan bera." Anti Babba ta riƙe haɓarta tana cewa, "Ku dai kuna wasa da girman mutane. Yanzu mahaifin nasa kuke wa haka? Bayan ya ji da kanki kika ce zaki kulle Arki a ɗaki, wataƙila ma ko shine ya ɓata masa rai a matsayinsa na babba, musamman shi da zai zama sarkinki. Yana kallon ku kuna abu a bainan nasi." Binish ta ɗan sake murmushi ta ce, "Ni wallahi kamar zuciyata ce take shirin fitowa waje. Ba ku ga yanda na ga idonsa ba, ga wata harara da yi min duk ya biya kiɗima ni." Amila ta ɗan kama mata hannu ta ce, "To ki je ki faɗa wa Arke mana, ki tabbatar ya samu hanyar da zai fahimtar da mahaifinsa komai kafin ya zargi wani abin." Binish ta ja tsaki tana duban matakalar benen, zuciyarta na bugawa da ƙarfi ta ce, "Zan je gurinsa yanzu, akwai abin da nake son ganowa. Duk da kunya nake ji, amma dole sai mun yi magana." Zai ta ce, "Amma ki je ki ce masa me? Ni fa ban ga abin tada hankali ba wallahi. Ke da ya kamata ma ki tsaya ku taho da Arke, kin bar shi a waje. Yanzu haka ya tafi rarrashin wata. Dalla ki manta da wannan mutumin." Da sauri Binish ta buge bakinta ta ce, "Dalla malama, ki wa mutane shiru, sai wani ya ji mu ko? Kuma sarkin nawa kike so na manta da shi? Yanzu idan ya hana mu aure fa, dole ne fa mu haƙura." Anti Babba ta ƙara da cewa, "Kuma ki dai a hankali, kallon mahaifin Arke da kika ce yayi miki wataƙila yana nuni da cewa akwai shakku sosai a kanku, ko baya son kasancewar ku tare, ko kuma wani abu ne ya bata masa rai." Binish ta gyaɗa kai cike da yar damuwa da tunani. Za ta yi magana kenan Arke ya danno ƙofar ya shigo, idansa akan Binish, ganin su tsatsaye yasa ya tsaya yana bin sa da kallon tambayar me suke yi a gurin nan. Binish ce ta ɗan numfasa tana kallon sa tace, "Daɗi ya ga dukkan abin da ya faru fa. Na shigo na gan shi kamar ransa a ɓace, da alamu kuma kamar ya ga komai." Arke ya ɗan harare ta tare taɓe baki sannan ya ce, "Shine me kuma dan ya gani, to menene zai faru?" Binish ta ɗan langwabar da kai tana so ta fahimtar da shi halin da ta ga Daɗi, amma bata san ta inda za ta fara ba. Kafin ta ce wani abu ya dakatar da ita da dukkan abin da za ta ce ta hanyar kama hannunta yana cewa, "Ke da zaki zama matar gidan, ai gwanda ya fara sabawa tun yanzu. Ina Ammi? Bata san ma kun shigo ba ko?" Binish ita dai bin sa kawai take kamar raƙumi da akala, ta ma kasa magana har suka zauna akan kujera. Su ma su Amila duk ƙarasawa suka yi suka zazzauna a gurin. Suna zama sai ga Muhad da Dr. Avid sun fito daga ɓangaren Muhad ɗin. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.